Haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta Kachako Youth Development Association, wato ƙungiyar matasa mai rajin samar da ci gaba a garin Kachako, ta karrama Alhaji Wada Abdullahi bisa ƙoƙarin da ya yi na samar da harkokin ci gaba a garin. Ƙungiyar, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Rabi Damuna, wanda ya jagoranci tawaga zuwa gidan shi Alhaji Injiniya Wada Abdullahi domin karrama shi, ya ce babban abin da suka duba shine ganin yadda Alhaji Wada ya yi ƙoƙari ainin kama da samar da dukkanin abubuwa na ci gaba a garin na Kachako. Ƙungiyar ta ce daga cikin ayyukan da ta zayyana ya haɗa da sabunta masallacin Juma'a na garin Kachako da kuma samar da masallacin Kamsu Salawati da kuma gina makarantu kimanin guda huɗu ko biyar a garin, wadda shi Alhaji Wada Abdullahi ya yi. Suka ce aiki na baya-bayan nan ma wadda ya fi ciyar da al'umma gaba ya haɗa da samar da sakandaren 'yan mata, wadda yanzu tana ɗaya daga cikin makarantun da suke da ɗalibai masu tarin yawa a garin na Kachako, a kuma da makarantar tsangaya wadda ta jibanci karantar da 'ya'yan marayu, wato marayu da kuma masu ƙarancin gata, da kuma aka samar da wata makekiyar cibiya da ake koya musu sana'o'in dogaro da kai, duka ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah. Shi ya gina makarantar kuma shi ya samar da fili kuma shi yake ɗaukar ɗawainiyarta a yau da kullum. Abinda suka ce lalle lamari ne da bai kamata a ce wadda dai ke irin wannan aiki da jajircewa a bar shi a baya ba a karrama shi ba. Hasali ma kamata ya ce sun karrama shi a tun tuntuni, amma yanzu ma lokaci bai ƙure ba. Da yake mai da jawabi, Alhaji Wada cewa ya yi shi wannan aiki baya ganin sa a matsayin aikin da har ma sai an yi tattaki domin a karrama shi a kansa, domin a ce wasu abu ne wanda ya zama kamar haƙƙi a kansa, kasancewar yana da abin son abin a zuci. Matuƙar kana so ka samarwa da kanka ilimi ko 'ya'yanka, to ya kamata ka so haka ga al'ummarka. Ya ce babu wata al'umma da za ta ci gaba matuƙar dai bata jawo 'yan uwanta jika ba, sai ta jawo jika an haɗa hannu wuri guda, domin da haka ne ake samun ci gaba a cikin al'umma. Yin wannan aiki a cewarsa abu ne wanda ya zama wajibi, kuma don haka ya yi shi yana godiya ga Allah tun ba ma a wannan lokaci da wasu daga cikin waɗanda aka koyar sana'o'i da kuma waɗanda suka yi karatu a makarantun da ya gina suka fara samun ci gaba a harkokinsu na rayuwa. Idan za a iya tunawa, a lokacin da shi Alhaji Wada Abdullahi ya gina wannan cibiya, ya bayar da ita ne fi sabilillahi a matsayin waƙafi ga mahaifansa guda biyu da kuma matar shi da kuma shi kansa, da ya ce na buƙatar Allah Subhanahu wata'ala ya dinga kai musu ladan a rayuwarsu da kuma bayan sun bar duniya. Ya kuma ja hankalin masu hannu da shuni da sauran jama'a ko karo-karo ne su yi domin samar da irin waɗannan ayyuka. A cewarsa a su ne ake rabauta a nan duniya da kuma gobe kiyama. Tawagar wannan ƙungiya ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar samar matasa masu rajin samar da ci gaban Kachako ta haɗa da shi jagoran ƙungiyar Alhaji Rabi Damuna da kuma Rabiu da kuma Alhaji Nasiru Hassan da kuma Nasiru Sabo da Abdulwahabu Uba Saraki, sai kuma Abdulrahman Ubai da kuma Yusuf da kuma Abdullahi Inusa, wanda suka wakilci ƙungiyar a gabar farko. Kuma wannan ƙungiya ta Kachako Youth Development Association sun ce za su ci gaba da zaƙulo mutane irin waɗannan waɗanda suka yi aiki domin samar da ci gaba wadda zai bunƙasa rayuwar al'ummarsu, domin kuma suna karrama su. Haka kuma sun ja hankalin jama'a da cewa lalle a yi amfani da wannan makarantu da waɗannan abubuwa da wannan ɗan taliki ya samar domin ganin an ci moriyarsu yau da kullum. Ashiru Shehu Kachako, Azuma TV.